Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan darasi. A darasinmu na yau za mu nuna muku yadda ake yin P2P, wato peer to peer, yadda za ka cire kuɗinka daga cikin exchange na KuCoin zuwa cikin bankinka na gida. Wato a zahiri wannan abu ne wanda yake da matuƙar kyau sosai. Ita wannan exchange ɗin ana P2P da ita, to amma jama'a da dama ba su sani ba, kawai sun bari akan yi amfani zallan da Binance ne, sai ka ga mutum coins nashi ma yana cikin KuCoin ko yana wata exchange na daban, to amma sai ka ga ya ɗauko wannan coins ɗin wai ya kai shi Binance ya je ya P2P ya sa kuɗin shi. Kaga ai kayi asara, ko ba ko da ₦200 ne aka caje ka, kaga akwai wasu abu dai haka wadda ka rasa. To kai tsaye shi yasa muka ga ya kamata a ce ita ma wannan KuCoin ɗin mu nuna muku yadda ake yin ita wannan P2P ɗin. Sannan za mu nuna muku ta yadda za ku yi ku kauce ma hannun scammer, wato irin mutane masu zamba ɓangaren P2P, azzalumai. Kawai mutum za ka tura mishi kuɗi ka ga ya ƙi ya sake maka coins da dai sauransu haka. Sannan kuma still za mu ƙara nuna muku wani method wadda za a kauce ma irin yanzu haka kamar yadda kuka sani CBN ta yi banning na wannan abun. To za mu nuna muku hanyar da babu yadda za su gane abin da yake faruwa, ba don komai ba. Jama'a da dama har yau suna P2P, suna harka ta cryptocurrency, amma suna sane da cewa ko kuma a tunaninsu cewa bankuna ba sa sani. To a duk lokacin da kake P2P, matuƙar kwabo da sauransu nan yana hawa, suna gane wannan account ɗin ana using da cryptocurrency. Ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye bari mu je mu shiga mu fara darasin. Amma muna roƙon ku da idan wannan shine zuwan ku na farko a channel na mai albarka, da ku haƙuri daga nan ƙasa ga wajen subscribe, da ku danna mana subscribe, domin hakan ne yake ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku darussan da suke zuwa daidai da buƙatuwan ku. Mun gode. Abin da za mu yi shine za mu fara seta payment method, wato shi wannan payment method ɗin shine zai baka dama mai saya ya ga bankin ka ya tura ma da kuɗinka. Daga nan sama ga nan ɗan daidai wajen da na ɗan sa ɗan jan round ɗin nan, za mu je mu taɓa kan shi. Idan muka taɓa kan shi, still daga nan ga nan daidai wajen payment method ɗin nan, za mu taɓa kan shi kamar yadda kuke gani yanzu haka. Gashi nan na taɓa kan payment method ɗin nan. Idan na taɓa shi, kun ga yanzu haka gashi nan na yi adding ɗin banki guda ɗaya ne ko? To ina so zan sake ƙarawa. Dama za ka iya ka sa banki biyu ko uku, is depends, ya danganta da yanayin bankunan da kake da shi. To amma dai mafi sauƙi ka yi adding ɗin kar su wuce guda uku gaskiya. To yanzu haka daga nan ƙasa ga nan daidai wajen add ɗin nan, za mu taɓa kan add kamar haka domin mu samu mu seta informations na bankin mu. Idan kuka kula daga nan ga nan daidai wajen da aka rubuta mana Chipper Cash ɗin nan, daidai daidai nan wajen inda na ɗan sa round ɗin wannan abun, kawai za mu taɓa daidai wajen Chipper Cash. Idan muka taɓa Chipper Cash, waƴannan da kuke gani duka hanyoyi ne wadda ana yin amfani da su ɗaya bayan ɗaya. Idan kana da buƙatan a ce bankin ka gashi nan irin First Money ne wadda kana da buƙatan a ce ko kati ne ma mutum zai saya, amma kuma kati za a sama, za ka iya kai amfani da shi. Ga nan su KongaPay, ga nan su Kuda Bank da sauransu. Sannan normally kai idan kana so ka yi adding ne na bankin ka, to kawai abin da za ka yi shine za ka zo ka nemi inda aka rubuta bank. Kun ga ga bank transfer Turkey, ga Bank India, Bank Arab, duk kar ka damu da wannan. Still dai ka zo ka kayo scrolling har sai ka ga wajen da aka rubuta zallan bank. Yawwa, ga nan inda aka rubuta mana bank ɗin nan kamar haka. Sorry, mun yo baya. Ga nan daidai inda aka rubuta mana bank ɗin nan kamar yadda kuke gani nan, za mu taɓa kan bank ɗin nan. Ni zan nuna muku ne kawai, amma zan yi using da Kuda Bank ne. To yanzu haka gashi nan kamar yadda kuke gani, nan farkon nan za ka sa full name naka, sunan jikin account naka. Idan ka san guda uku ne duka ka sa guda uku. Sai nan ƙasa kuma za ka zo ka sauko ka sa account number ka a nan daidai nan, za ka sa account number ka, ka tabbata daidai ka sa. To sai nan kuma still za ka zo ka sa bank of deposited, za ka sa sunan bank ɗin, wane banki ne, First Bank ne ko Union Bank ne Ko kuma Kuda Bank ne, it depends, sai ka zaɓi sunan bankin ka sai ka sa a nan wajen. Nan kuma bank branch ɗin nan shi ba wani necessary, ba dole ba ne sai ka sa shi. To amma dai za ka iya ka sa branch ɗinka idan a nan Kano ne, idan a Bauchi ne, idan ma dai a ina ne, it depends. Kawai sai ka sa wannan ɗin branch naka a nan, ka ɗan yi wani bayani kaɗan. To shikenan. To ni yanzu haka zan yi using da Kuda Bank ne, online bank. To yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan, zan yi amfani da Kuda Bank. Kun ga gashi nan na sa sunana. To daidai nan wajen kuma kawai account number zan sa kamar yadda kuke gani. Yawwa, kawai sai na taɓa confirming. Idan na taɓa confirming, da yake ni na sa passport a nawa, za su tambaye ni na sake sa wannan passport ɗin. To shikenan, za su turo min da OTP, wato one time password, sai na sa shi a daidai nan wajen. Idan na sa shi a daidai nan wajen, to shikenan, kun gani har ya ma riga ya shigo kenan. Kawai sai na sa shi a nan kamar yadda kuke gani. Yawwa, kun ga already yanzu haka gashi nan na riga na yi adding na Kuda Bank. To shikenan. Za mu zo mu shiga settings nan daga nan ƙasa domin zaɓen naira, wato za mu zaɓi currency mu. Idan muka taɓa setting kamar haka, to daga nan sama ga nan daidai inda aka rubuta currency nan, daidai nan za mu taɓa. Idan muka taɓa, sai mu zo, waɗannan duka kuɗaɗe ne na ƙasashe daban-daban, sai mu zo mu zaɓi naira kamar yadda kuke gani haka kenan. Yanzu kawai sai na baya. Yanzu za mu je mu yi P2P ne kai tsaye, tunda mun saita payment method namu. Daidai nan kamar yadda kuke gani nan inda na ɗan kewaye ɗin nan, daidai wannan wajen za mu taɓa kanshi kamar yadda kuke gani. Yanzu haka duka gashi nan waƴannan coins coins ne, kun gan su nan duka ga su nan coins coins ne. To abin da za mu yi a nan shine, idan buying za ka yi, kun ga normal gashi nan yana kan buying. Idan sell ne ma, gashi nan kai tsaye za ka mai da shi kan sell, kawai ka je ka taɓa. To yanzu haka mu muna so za mu yi buying ne. To amma ku sani ƴan uwa, kafin mu fara P2P nan, ina so na sanar da ku abu guda: ku tabbata coins naku yana main account, ba yana trading account ba. Idan yana trading account ba zai ba, ku dawo da shi main account. Wannan baya da buƙatan sai na yi wani dogon turanci saboda mun yi darasi a baya a kai. Idan baka kalli wannan darasin ba, to ka koma ka rubuta yadda ake trading a cikin KuCoin, wato a cikin channel namu ta Amas Online TV, zaka ga wannan darasin, ka ga yadda ake yin wannan transfer ɗin. To yanzu idan kuka kula, na farko ga nan Alpha, wannan gayan, kun ga gashi nan zai siyar mana da coins nashi akan ₦548. Kun gani ko? Sannan kuma limit ɗin shi daga kan ₦500 har zuwa miliyan 1 za ka iya sayan coins a wajen shi. Kun ga yanzu haka shi KuCoin sun bashi star 3 wajen an yi trading da shi, babu wani matsala, babu wani matsala, sun yarda da shi. Sannan ga nan Alhaji, shi ma still nan idan kuka kula ga Alhaji nan inda na yi round a kan shi, KuCoin sun bashi 3 star. Sannan still ga nan Alpha, shi ma KuCoin sun bashi 3 star. Wayannan duka mutane ne wadda suna trading a cikin successful ba tare da wani matsala ba. To yanzu mu muna so za mu sai coins ɗin ne a wajen Alpha. To yanzu gashi nan za mu taɓa kan buying kamar haka, kamar yadda kuke gani. Nan wajen currency nan, daidai nan za ka rubuta adadin na yadda kake so ka saya ne. Yanzu haka a ce mu rubuta na yadda muke so mu saya kenan kai tsaye. Ku sani ‘yan uwa, kamar yadda na faɗa muku, a yayin da kuka zo za ku yi trading ɗin nan, kar kuna amfani da kwabo ko kuma wani naira naira haka da sauransu. Idan za ka saya na 5,000 ne, ka sa ₦5,000 daidai ko 5,500 ko 5,100, amma kar kana haurawa da ₦1 ko da irin kwabbai ɗin nan, wataran za a iya rufe account naka. Yawwa. To yanzu haka a misali a ce gashi nan mu muna so za mu saya, a ce mu rubuta Adadin na amount ɗin da muke so mu saya. Shikenan kawai daga nan ƙasa ga nan daidai wajen buying ɗin nan, daidai wajen buying ɗin nan inda na ɗan indicating ɗin nan, za mu taɓa kan buying kamar haka. Idan muka taɓa kan buying kamar haka, za mu ɗan yo ƙasa kamar yadda kuke gani. Idan muka yo ƙasa kamar yadda kuke gani, kai tsaye gashi nan ya nuna mana option nashi. Yawwa. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan ya buɗe mana duk wani details nashi. Abu na farko nan ga nan na adadin kuɗin da za mu saya. Daga nan ƙasa idan kuka kula, ga nan daidai wajen da ya nuna mana payment method ɗin nan. Kun ga wannan gashi nan Kuda Bank ne, wato online bank ne. Idan za ka biya da Kuda Bank ne, kawai kai tsaye za ka zo ka yi amfani da wannan, ga nan account number shi, sai ka kwafa. Idan kuma za ka yi amfani da normal bankin mu ne wadda kowa ya san su, sai ka ɗan zo nan ƙasa. Kun ga gashi nan daga nan ya ba mu wannan informations ɗin. To shikenan. Sannan kuma abu na biyu, ga nan phone number shi a nan. Kai tsaye idan kana da buƙatan ka kira shi, ga nan phone number shi, za ka iya ka kira shi a yayin da ka riga ka biya. Idan kuma ya kasance baka da buƙatan ka yi wannan kira ɗin, daga nan sama ga nan daidai wajen chat ɗin nan, kamar yadda kuke gani daidai nan chat, kawai a yayin da ka riga ka biya za ka zo ka taɓa daidai chat ɗin nan kamar haka, kawai ka ɗan mishi magana hi da sauransu. To yanzu mu ba za mu mishi magana ba sakamakon ba mu biya ba. To amma yanzu bari mu hanzarta mu je mu samu mu biya domin ganin yadda abubuwan suke tafiya. Yawwa, to yanzu haka bari mu je mu biya. Yawwa, yanzu haka mun riga mun tura mashi da wannan kuɗin, kawai sai mu zo mu nan. To ƴan uwa, ina so ku fahimci abu ɗaya. Idan ka san ka biya wannan kuɗin, ka tabbata cewa ga nan "I have paid" ɗin nan. Kun ga gashi nan har sun turo mana da alert kan cewa an cire wannan kuɗin. To daga nan sama ga nan daidai wajen chat, kamar yadda ɗazu nake muku bayani, kawai sai mu zo mu ɗan mishi magana hi, saboda mu tabbatar mishi da cewa mun tura. Kun ga mun mishi magana hi, ya tafi. Sai mu zo mu taɓa "I have paid" ɗin nan, mu ƙara yin confirming. To shikenan, kawai sai mu jira ya sake mana da coins namu. Yawwa, kun ga yanzu haka gashi nan successful, ya sake mana coins namu. "The seller has released the crypto, to transactions is complete." Kawai sai mu taɓa go to trade ɗin nan. Kun ga yanzu shikenan, already ya riga ya sake mana da coins namu successful ba tare da wata matsala ba. Idan kana so ka ga coins naka kuma, kawai daga nan ga nan daidai wajen asset ɗin nan za ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, kawai kun ga gashi nan. Ga na farko idan kuka kula, ga nan ga main account, ga nan trading account. Yanzu haka mu muna main account ne. Kun ga ganan coins namu daga nan ƙasa already ya riga ya mana releasing. To yan uwa, anan muka kawo muku ƙarshen wannan darasi, da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Sannan a darasi na gaba kuma insha Allahu za mu nuna muku irin yadda ake yin su future trade da dai duk wani transactions abin da ya shafi na wannan exchange ɗin da kuma sauran exchange. Sannan yan uwa, muna sake tunatar da ku kada ku manta, wadda bai danna mana subscribe ya danna mana subscribe, wadda yana da tambaya ko ƙarin bayani sai mana comment. Mun gode, ku kasance da Amas Online TV.